Da ake ganin za a gudanar. Tun da shugaba Buhari ya shigo ake ta ƙoƙarin wato tuntuɓa da haɗo kamfanoni wanda za su wannan aiki, amma kawo yanzu saɓanin abin da gwamnatin Buhari ta ƙaryata cewa gwamnatin Jonathan ba ta yi komai da ta ce za ta yi ba na kawo wuta daga Mambila, ita ma yanzu an ce ko shara ba a yi ba, ballantana a ce wai za a fara gudanar da aikin dasa abin da zai samar da wutar lantarki. Haka ne magana take ko kuwa soki burutsu ne kawai na 'yan Najeriya?
To maganar ta ma fa haka, domin me? Domin idan ka dubi irin kurarin da shi minista na wannan ma'aikata ya yi lokacin da aka naɗa shi, lokacin da aka naɗa Sale Mamman, ya yi kurarin cewa ai wancan minista Fashola ko share wurin bai ba. To har yau a wannan gabar ake, a wannan dandamalin ake. Domin me? Domin ita gwamnatin Buhari fa ta nuna cewa ba ta ma bibiya, in ta ba mutum aiki ba ta bibiya ta ga me yake yi. Na ɗaya kenan. Na biyu, da Buharin ya zo yana da wato ƙoƙarin cewa a yi wannan aiki, sai ya haɗa ministoci guda uku ya ce su ne za su kula da wannan harka, da shi minista na wuta Sale Mamman, da ministan harkokin ruwa wato shi Suleiman Adamu, da kuma ita minista ta harkokin kuɗi wato Zainab Shamsuna Ahmed. Ice su ne za su tabbatar da cewa an ƙaddamar da wannan abu. To me yake faruwa? Sai aka samu rigingimu a tsakanin ministocin su uku. Wannan shine zargin da ake yi cewa ministan ruwa Suleiman Adamu shine kadai yake ba da goyon baya 100%, kuma shi ba shine ministan wutar ba. Kuma akwai wasu kuɗaɗe da ya kamata a ce an bayar, dala miliyan 200, wadda da ita za a yi hanyoyi, da ita za a yi harkar inda jirgin sama zai riƙa sauka, da ita za a yi harkar tsaro da sauransu a wurin, wanda har yau su kamfanin China wanda aka baiwa wannan aikin har sun yi ban garanti a ƙasarsu na waɗannan kuɗaɗe, amma Najeriya har yanzu bata saki wannan kuɗaɗe ba. To wannan shine yake kawo laƙaƙi wanda ba a fara komai ba, ko babu yadda za a yi ma daga nan zuwa wata shekara 1 da wata 10 da ya rage shugaba Buhari a ce an yi wani abu mai ƙarfi a wajen Mambila. Duk mafarki ne ake ta yi tun da suka hau har yanzu.
Mami Usman, wannan ku abun juyayi ne cewa gwamnatin Buhari za ta shekara 8 ba a yi komai akan maganar Mambila, wanda ma in ma bai gama ba a ce wata gwamnati sabuwa za ta dora daga inda ya ajiye ko?
To ai kusan babu ma inda za a dora din, domin babu fandisho. Misali yanzu man Nasiru ya kawo misalin irin lakaki da aka samu tsakanin wato haɗaka ta ministoci guda uku da shi shugaban ƙasa ya ba da wato umarni kan cewa su zauna su yi aiki a fitar da 'yan Najeriya daga cikin wannan duhu. Magana da nake, bari mu koma magana ta baya ɗazu, na gaya maka cewa batun cancanta kullum yana da matuƙar tasiri a wajen gudanar da aiki. Kaga yanzu misali yadda shi Sulaiman Adamu yake cancantacce a layinsa a ɓangaren ruwa da ita ministar kuɗi. To kaga batun da ake yi na cewa ministan matsalar wutar a matsalar ma'aikatar wuta, wato matsalar minista ɗin da ya Sale Mamman, akwai wato alamar tambaya a cancantarsa. Idan da shugaban Muhammadu Buhari zai yunkuri wata kusan 20 da suka rage masa ya ɗauko wani zakakuri, to a takaicen takaicewa kila za a samu foundation. So da idan gwamnati ta shigo mai zuwa, tunda dole ne ko gwamnatin adawa ko gwamnati mai mulki, dole sai ta dora daga nan. To kaga a tarihi ya tafa musu cewa an samu foundation, Umaru.
Zubairu, kasancewar ministoci guda biyu ƙwararru ne, cancantu ne, kamar da Muhammad Ai Usman yake bayyana, wannan bai isa ya murƙushe ɗaya ministan Sale Mamman idan ana ganin kamar shi ke kawo tarnaƙi ba, tun da ministan kuɗi da ministan ruwa suna da ƙarfin gaske da za su iya tabbatar da abun ya yiwu, ko da kuwa ministan wuta in ma har zargin gaskiya cewa bai abin da ya kamata ko kuma bai ba da haɗin kai da ya kamata a ba da ba.
Ai Faruku, ba zargi ba ne. Idan ka duba za ka ga cewa ministan nan ma bai san abin da yake ba. Wato za ga cewa tun farko ma akwai lokacin da ya yi ƙoƙarin cire waɗansu shugabannin kamfanoni saboda kawai yana ganin waɗannan ba su yin abin da yake so. Me ya faru? Ai yana cirewa ko sati ba a yi ba aka sake maido su. Kaga na farko kenan. Na biyu, rashin cancanta a ce wannan wurin daga jihar da wannan minista Sale Mamman ya fito ta Taraba nan ne za a aiwatar da Mambila, amma a ce kai abin da kake zargi kai kuma baka aiwatar ba, kaga akwai rashin ma iya ma tafiyar da aiki, kuma babu kishi, ba kishin ma wato yankin da ya fito na arewa, ballantana ma jihar sama wanda ya fito ta jihar Taraba. Na uku shine, idan muka duba baki ɗaya Ai ana maganan cewa Kashimbila an kusa kammalawa lokacin da Fashola har zuwa wurin yayi. To amma ba na jin wannan ministan banda sadda ya je so ɗaya ya gane ma idan shi abin da ake yi, aka ce an ci kashi 95 cikin 100 na aikin. Har yanzu a ce Kashimbila ma wanda ake ƙoƙarin a ga cewa ta fara aiki ta taimaka ma waɗansu wato wuraren samar da hasken lantarki, a ce wannan minista ya ƙi ma a kammala wannan abin da ya kai kashi 95 cikin 100, ballantana ma a ce ma a ɗora akan wannan Mambila. Ba abin da wannan minista ya sa a gaba sai sharholiya tare da wani ɗan Indiya da ake zargin cewa shi ƙwararre ne wato a fannin samar da hasken lantarki. Har a cewar minista kaban Najeriya, India ana mutuwa, dubbai suna mutuwa a kowace rana saboda cutar sarƙewar numfashi, ka je kana tiƙa rawa a India saboda auren wannan ƙwararre da ake zargi ɗan India ga harkar samar da lantarki a Najeriya da kuma yin tarnaƙi ga harkar samar da hasken lantarki a Najeriya.
Amma za ka gani kila matsalolin kuɗaɗe ne da kuma tsarin da gwamnati kila ba ta matsa ko ta tabbatar an yi ba, shi ya sanya ake ganin kamar kasawa ce, ba wai shi ɗin ne a matsayin shi na mutum ya kasa abubuwan da gwamnati ta bashi ba. Inda ba haka, inda ba aiki ya da an ce ba za a bar shi ba ko?
Menene za a ce harkar kuɗi har shugaban ƙasa ya ce ministan kuɗi ta zo ta tsaya ita za ta samar da kuɗin, ko kuma ina za a samar da kuɗaɗen? A ce wai misali kai an baka wannan, an baka cakin kuɗi a buɗe, rubutawa kawai za ka yi ka je ka anshi waɗannan kuɗaɗe, amma ya ƙyawatar da wannan batun. Kawai ka tsaya kana sakaci ga harkar samar da hasken lantarki, musamman ma na Mambila wanda aka fara 1962 aka fara ayyana cewa za a samar da wannan haske, wato madatsar ruwa mai samar da hasken lantarki ta Mambila.
Malam Nasiru, abin da aka fara tunani tun 1962, yanzu a cikin watanni 'yan kaɗan da ko shekaru da aka bashi minista sai a mai da laifi a kan shi, ba za a ga cewa tsarin gwamnati ne bai tsaro cewa za a tabbatar da hakan ya yiwu ba akan maganar Mambilan nan?
To, za a iya raba laifin. An kawo shi ne saboda jihar su ce, kuma ana ganin da wannan kishin jihar tasu zai yi kuwa ya tabbatar da cewa ya yi fiye da abin da Fashola ya yi. To sai gashi da shi da Fashola ɗin duk an zuba su a ƙwarya ɗaya. Ai ya zama minista ne domin ya iya bi ya gano ina kuɗaɗen nan suke, ya iya bi ya gano me ya kamata a yi. To sai kurin ya ɗau jirgi ya tafi yana sharholiya. Kaga a nan tilan mutane su zargi cewa baya yin abin da ya kamata ya yi a matsayinsa na minista. Ai.